Bakwai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 22 da 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa shirinmu na safiya ga kanan labarin na duniya. A yau take rana da ake bikin ma'aikata ta duniya, wacce ta ci karo da tsadar rayuwa da ƙalubale na tattalin arziki a sassa da dama na duniya. Sannan wata kotu da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da sammacin kamo tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya bisa zargin aikata laifukan yaƙi. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi Isra'ila akan kai hari a Rafa na yankin Gaza. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Yau ake bikin ranar ma'aikata ta duniya, wadda a bana ke zuwa a lokacin da ake fuskantar ƙarin matsaloli da a wasu sassa ko ƙasashe za a iya cewa sun rubanya suka yi, musamman ma ƙalubalen matsin tattalin arziki. A Najeriya, ranar ma'aikatan ta bana ta zo ne wa 'yan kwadagon ƙasar ne cikin yanayin fuskantar tsadar rayuwa, kuma kama daga tsadar kayan abinci da man fetur har ma da wutar lantarki da ba ta samuwa. Kan haka ne Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Nazifi da Salisu, malamin makaranta kuma mai fashin baki kan lamuran yau da kullum a Najeriya.
Ma'aikatan da waɗanda suka mutu da akwai halin tambayar su, za su sha mamaki su ce wai ma'aikaci ne ya koma halin da yake ciki, wanda a da ma'aikaci yana da duk wani tsare-tsare na farin ciki, yana da tsarin gidan da zai zauna, akwai tsarin mota da dukkan haƙoƙinsa ana biyansa, ba magana albashi ce matsalarsa ba. To a yanzu halin da ake ciki, duk lokacin da ka ba ma'aikaci albashinsa, in Allah da a cikin sati ɗaya in ka dawo zaka tarar da babu ko sisi. Yana cikin halin da ake cewa hannu baka hannu ƙwarya. Duk abin da ya rarumo, tunanin ma'aikaci da hankalinsa da addu'arsa da komai a maganar abinci take karewa. Kuma wannan ya nuna cewa aiki ba zai tafi daidai ba, domin dole sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kuma babban mafita a nan shine shugabanni su ji tsoron Allah, shugabanni su ɗauko tsari mai kyau, kowane ma'aikaci a samar masa da yanayi mai kyau na aiki, a bashi albashin da ya isa ya riƙe shi da dukkan bukatunsa. Sannan kuma idan an tashi ɗaukan ma'aikatan, a ɗauki ma'aikatan da suka cancanta.
Sautin Dr. Nazifi Wada Salisu kenan, malamin makaranta a Najeriya. Babbar ƙungiyar 'yan kasuwar makamashi ta Najeriya, MEMAN, ta bayyana cewa suna nan suna jiran saukar lita miliyan 300 na man fetur a wannan makon daga wasu manyan jiragen ruwan mai, wato dakon mai, wadda hakan zai taimaka wajen magance matsalar ƙarancin mai da ya addabi ƙasar. Shugaban ƙungiyar ta MEMAN ne, Mr. Hope Stockman, ya ba da wannan haske a yayin da yake jawabi ga manema labaru a birnin Lagos da ke tarayyar Najeriya. Stockman ya ce ƙungiyar tasu na aiki babu kama hannun yaro wajen ganin wannan matsala ta zama labari ta hanyar tabbatar da ganin man ya isa ga ko'ina a faɗin ƙasar. Gwamnonin arewacin Najeriya sun bayyana matuƙar damuwarsu kan yadda ake ci gaba da kai hare-hare da ke salwantar da rayukan jama'a, musamman a jihohin Kaduna da Neja da Katsina da Filato da kuma Zamfara, a yayin da suka sha alwashin taimakawa jihohin wajen tunkarar wannan matsala. Taron gwamnonin da ya gudana a birnin Abuja ya kuma jinjina wa gwamnatin tarayya akan sabbin matakan da take ɗauka wajen samun nasarar yaƙin da ake yi da ta'addanci da kuma 'yan bindiga tare da masu garkuwa da mutane. Yayin muhawarar da akan yanayin da yankin arewacin Najeriya ke ciki, gwamnonin sun sake wato daga murya akan barazanar ake fuskanta na samun miliyoyin yara da ba sa zuwa makaranta, abin da ya sa suka yanke hukuncin ƙara zuba kuɗaɗe masu tarin yawa wajen samar da ingantaccen ilimi da sana'o'i da kula da lafiyar al'umma da kuma samar da kayan more rayuwa. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun fara nazarin kwashe fursunoni 114 da ake zargi da aikin ta'addanci daga gidan yarin garin Maradi zuwa Yamai, a daidai lokacin da wasu fursunoni suka gudanar da bore saboda cunkoso a gidan kurkukun. Mai shari'a Adamu Garba shine babban mai shigar da kara na gwamnatin jihar wato Maradi, ya yi mana ƙarin bayani game da makomar 'yan ta'addar.
La population carcérale ne fait que gonfler en raison du nombre de terroristes.
Gidan kasan na ƙara cika ne saboda 'yan ta'adda da ake ƙara kamawa, waɗanda kimanin watanni 4 da suka gabata adadinsu bai zarta 98 ba, amma yanzu sun kai 130.
Était il y a 4 mois de cela de 98 et qui est aujourd'hui à monter à 130. Et malheureusement, ces gens-là ne peuvent pas être jugés à Maradi, ne peuvent être jugés qu'à Niamey où il existe le pôle antiterroriste.
Sannan abin takaici, ba ma iya yi musu shari'a a nan Maraɗi, sai dai a garin Yamai, inda babbar cibiyar kotun hukunta waɗanda ake tuhuma da ta'addanci take.
Donc c'est ça le véritable problème que nous traversons. Mais un arrêté a été récemment pris pour permettre leur transfèrement.
Wannan ita ce babbar matsalar da muke fuskanta. Amma 'yan kwanakin nan an ɗauki wani ƙuduri da ke bayar da damar mayar da su a garin Yamai.
Nous sommes encore à 632 ce matin. Avec le transfèrement de 114, nous serons dans la fourchette des 500 et là, ça va être beaucoup plus raisonnable.
Yanzu haka muna da fursunoni 632 a wannan gidan yari. Idan aka kwashe 'yan ta'adda su 114, adadin fursunonin zai dawo 500 da 'yan kai.
La population carcérale demeurera en raison du nombre de places qui prison de maladie.
Dama an gina wannan gidan yari ne saboda tsare mutane 352 a cikinsa.
Je pense qu'avec la mise en œuvre de cet arrêté-là, nous serons soulagés par rapport à cette surpopulation carcérale.
Ina sa ran cikin kwanaki masu zuwa za a samu ragowar wannan cunkoso.
Sautin mai shari'a Adamu Garba kenan a Jamhuriyar Nijar. Wasu masu ikirarin jihadi sun kashe wasu mayaƙan sa kai 10 da ke kawance da gwamnatin Mali a wani hari da suka kai a ranar Litinin ɗin nan a arewacin ƙasar, inda gwamnatin ƙasar ke fama da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi da kuma 'yan awaren Tuareg. An kai hari ne a garin Gaji da ke wajen birnin Gawo, kamar yadda wata kafa ta 'yan sanda da kamfanonin dillancin labaru suka bayyana. Inusa Maiga mamba ne na wata inuwar kwancen kungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke taimakawa gwamnatin ƙasar wajen fatattakar 'yan ta'addan, wadda kuma ke samun taimakon a ƙasar Rasha. Ya kuma ce 'yan jihadin ne suka kai hari a wuraren da ke kusa da Gawo a yayin da suka rasa mayaka 10 daga cikinsu. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotu ta musamman da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da sammacin kamo tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Francois Bozize, bisa zarginsa da aikata laifukan yaƙi, ciki kuwa har da cin zarafin mutane da sojoji suka aikata a tsakanin shekarar 2009 zuwa 2013. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Laifukan da ake zarginsa sun hada da kisa, azabtarwa, fyaɗe da sauran munanan laifuka, a cewar kotun da ke zamanta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wadda aka kafa a shekarar 2015 bisa goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Bozize mai shekaru 77 ya ƙwace mulki a shekarar 2003 a wani juyin mulki, kafin a hamɓarar da shi bayan shekaru 10 yana jan ragamar ƙasar. Yanzu haka shi ke jagorantar babbar ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar, duk da cewa yana gudun hijira a Gini Bisau tun a watan Maris ɗin shekarar 2023. Kotun dai ce ke da alhakin gudanar da binciken laifukan yaƙi da aka aikata tun shekarar 2003 a ƙasar, wadda ta sha fama da yaƙin basasa daga gwamnatocin kama karya tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Bozize ya kafa mayaƙan sa kai waɗanda aka fi sani da Antibalaka, inda suka mamaye yankuna da dama na ƙasar domin ƙarfafa mulkinsa, abin da ya sanadin mutuwar dubban fararen hula. Tun daga wancan lokacin kawo yanzu ƙasar ke fama da tashe-tashen hankula na masu ɗauke da makamai.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri na kai hare-hare a yankin Rafa da ke Gaza da Isra'ila ke shirin yi zai ƙara jefa al'ummar yankin cikin mawuyacin hali. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana hakan a wani taron da ya gudana a zauren majalisar domin nazari akan yunkurin na Isra'ila. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
A military assault on Rafah would be an unbearable escalation, killing thousands more civilians and forcing hundreds of thousands to flee.
Duk wani hari da Isra'ila za ta kai a yankin na Rafa zai ƙara ta'azzara lamura, wanda zai yi sanadin kashe fararen hula da dama tare da tilastawa wasu dubban ɗaruruwa tserewa daga yankin.
It would have a devastating impact on Palestinians in Gaza, with serious repercussions on the occupied West Bank and across the wider region.
Kuma yin hakan zai yi mummunan tasiri ga al'ummar Falastinu da ke yankin na Gaza tare da haifar da mummunan rudani ga waɗanda ke zaune a yankin da Isra'ila ta mamaye a duk inda suke.
It would have a devastating impact on Palestinians in Gaza, with serious repercussions on the occupied West Bank and across the wider region.
Dukkanin mambobi na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da sauran gwamnatoci sun nuna matsayarsu a game da wannan ɗanyen aiki.
All members of the Security Council and many other governments have clearly expressed their opposition to such an operation.
Don haka, ina kira ga duk wanda ke da tasiri akan Isra'ila ya yi ƙoƙari wajen ganin an kiyaye wannan aika-aika.
I appeal for all those with influence over Israel to do everything in their power to prevent it.
Shugaban hukumar nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi zai ziyarci Iran a mako mai zuwa, kamar yadda hukumar ta IAEA ta sanar a ranar Talata, a daidai lokacin da ake ci gaba da takatsantsan tsakanin Iran da Isra'ila, wadda ya haifar da fargaba wato ta kai hari cikin wato cibiyar nukiliya ta ƙasar.